Ƙasar China ta nemi Iran da ta bata karukucen jirgin F-15E da ta harbo jiya na Amurka. An ruwaito cewa China na neman samun damar zuwa tarkacen jirgin F-15E Strike Eagle da aka ce an harbo a cikin Iran domin yin nazarin reverse engineering. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki na nufin nazarin sassan ginin jirgin, kayan da aka yi amfani da su, da kuma raunanan wurare da za su taimaka wajen ƙirƙirar hanyoyin da za a iya tinkarar irin waɗannan jirage a nan gaba. Irin wannan bincike na iya ba da haske kan tsarin kariyar avionics, yadda jirgin ke tsira a lokacin yaƙi, da kuma wuraren rauni a cikin yanayin faɗa. Har yanzu babu wata sanarwa ta hukuma daga Beijing ko Tehran game da wani irin haɗin kai ko miƙa bayanai. Idan aka tabbatar da hakan, zai iya jawo damuwa kan fallasar fasahar soja mai muhimmanci, kuma yana iya shafar yadda yaƙin sama zai kasance a nan gaba. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.